Kamar yadda ku sani, zance dai da ƙafarsa yake yawo. Wani abun tonan asiri ne a cikin masana'antar Kano. Wani abun kuma yana kama da tonan asiri ne yayin da muka kawo shi a cikin tashoshinmu da muke kawowa. Wasu mutane suna ganin kamar an tona asirin wasu jarumai ne ko kuma an tona asirin wasu mata a cikin masana'antar Kano. Kowane mutum da yakan iya shirya muguntarsa kuma takan ƙare masa. A cikin masana'antar Kannywood akwai wasu abubuwa wanda tabbas idan mutum ba a cikin masana'antar Kannywood yake ba, ba zai taɓa sanin su ba. Kamar irin wannan misalin Aisha Wali da Hafsa Idris, jarumin masana'antar Kannywood, wata izina ce da taɓa faruwa kafin mu nan ma. Kafin a je kan ma maganar Nuhu Abdullahi, shi ma dai bari mu fara da mu mai mugunta a kansa take karewa. Irin damar da wasu jaruman da dama suke samu suke kawo ta a cikin al'umma a mora. Wasu mutanen idan sun samu irin waɗannan damammakin ba sa kawowa a mora. A nan ne kuma ake yin taɓari ko kuma ake yin murus, kai ka rasa ni in rasa. Wani ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, kamar da aka sani cewa kamar irin manya-manyan mutanen nan da suke taimakawa 'yan Kannywood ta fuskar cewa ya za a taimaki masana'antar Kannywood. Ba wai na zo a matsayin a taimake ni ba ne, a bani ko ni da iyalaina. Na zo ne a matsayin a taimakawa wannan masana'antar tamu ta Kannywood, duk da dai cewa ku ne masu kallon fina-finan namu dai a ƙasa, muna kuma nishaɗantar da ku, muna ƙawatar da ku. Wani sa'in ma mukan zo da wani abu wanda yake wa'azantarwa. Haka wannan babban mutum a ƙasar nan ya ce ya yadda ya amince. Ya ce saboda haka abin da nake da buƙata da ku, wannan taimako da kuke da buƙata da shi a matsayinku na 'yan fim, zan taimaka muku, amma ina da buƙatar in zauna da ku meeting. Duk ran da zan shigo cikin Kano, zan sanar da ku cewa ga ran da zan shigo, mu sa lokaci, mu sa rana, sai kuma mu haɗu da ku a samu wani ɗakin taro wanda zan gana da ku, al'umma su ga irin taimakon da nima na taimaka wa 'yan Kannywood. Bayan ɗaukar wani dogon lokaci, lokaci yayi, kamar yadda Hausawa suke cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwa ta ji kunya. Wayannan mutane guda biyu a cikin masana'antar Kannywood an shirya wannan abu cewa su tafi cikin hotel, ma'ana Ni'ima Hotel da yake a nan jihar Kano, su je a nan ne za a yi taro. Take cewa ya ma tura wa Ni'ima Hotel ɗin kuɗi cewa ya biya kuɗin take taron da za ku zauna, sannan ya biya kuɗin abinci na mutum 100 da za su zo wajen wannan taro. Haka ya kira su ya sanar da su cewa mun riga mun tsaye da rana, mun tsaye da lokaci, sannan kuma wannan ɗakin taro da yake wannan hotel ɗin mun gama komai. Kawai idan an ɗauko ni daga airport, a nan zan zo in same ku. Haka suka amince da shi, suka yadda, suka kuma je wannan hotel ɗin don tabbatar da abin da wannan bawan Allah ya gaya musu. Suka tabbatar da hakan, an yi arrange ranar, tabbas ya kama wannan ɗaki, sannan kuma ya biya abinci na mutum 100 da lemo da ruwa wanda za a sha a yayin gabatar da wannan taro da kuma irin taimako da zai wa 'yan masana'antar Kano. To ko ba komai, waɗannan mutane da suka riga suka nemo wannan alfarma za a taimaki 'yan fim. Abin da ya rage musu shine su yayata, su sanar da al'umma cewa ga wata dama ta samu. Kuma kamar da mutane suka sani cewa idan wannan dama ta haɓaka, su ne za su fi mora, su da suka nemi wannan dama. Duk wani abu da za a samu a cikin wannan masana'anta, su ne a kan gaba, kuma su ne suka jawo wannan alkhairi. Sauka sake da wuya bai zame ko ina ba sai ɗakin taro. A nan ne tadda mutane guda biyu waɗanda suka je suka same shi suka nemi wannan alfarma. Su ɗin da ya ƙara tarawa ba tare da ya ga wayancan ɗumbin mutane na masana'antar Kannywood ba, maza da mata. Allah ya ji rai. Ɗaya daga cikin crew na masana'antar Kannywood, yayin da nake ba shi wannan labarin, sai ya ce min ma ya san labarin, kuma ya san wayanda suka aikata wannan abin a cikin wannan masana'anta, saboda ƙin neman zaman lafiya da kuma san mutane ba za a taimaki al'umma ba. Ma'ana dai kansu suka sani, sun so a ba su kuɗaɗen a ta akawun ɗinsu su dafi. Shi kuma ya nemi zai taimaka wa 'yan Kannywood in public. A nan ne dai ya fuskanci wayannan mutanen ba da gaske suke ba, 'yan fim ne, an san su, amma kuma ƙarya suke. Me yasa aka ce ƙarya suke? Ina mutanen da aka nemi cewa a tara? Babu. Amma gashi ya kashe kuɗinsa ya kama guri, kuma ya kashe kuɗi an yi abinci na mutane 100. Da ya so kan tsiyama zai iya cewa sai kun biya ni kuɗina, amma haka ya tura musu aniyarsu, ya ja ya tafi ya bar su da halinsu. Masana'antar Kannywood bata mora ba, Su ba su mora ba. Kamar yadda ake ganin Nuhu Abdullahi da damar ta samu, haka ya jawo ta cikin masana'antar Kannywood, duk da dai akwai wasu abubuwa da suka faru da shi guda uku. Kashi na farko shine wasu da dama a cikin masana'antar Kannywood sun zame wa Nuhu Abdullahi Samina wa ɗana, abin da ya faru da ita ma Hafsa Idris kenan a cikin wannan masana'anta. 'Yan Samina wa ɗana da suka samu shi, ma'ana sun karɓi wannan tafiya, kuma ya ja su a cikin wannan alkhairi da ake yi na shugaban ƙasa, kuma ya taimake su. Wanda kuma an ga wata turka-turka da ta kasance a cikin watan azumi na wata turka-turkar rabon abinci da yi. Dama an ce Allah ne kaɗai zai iya wa kowa, ɗan adam ƙasashe ne, ba zai iya da wannan ya iya da wannan ba. Wannan al'amari da aka ɗauko shi aka kawo shi cikin masana'antar Kannywood bai yi mugunta ba, amma an samu wasu mutane guda biyu wanda kuma su ne wa Nuhu Abdullahi muguntar, kuma jarumai ne zafafa, manyan jarumai ne a masana'antar Kannywood. Abin mamaki, ɗaya so yake yi ko kuma ɗaya yana sukar lamirin da Nuhu Abdullahi yake kawowa da yake ƙoƙarin ya tallata shugaban ƙasa a ɓangarensa, saboda shi aikin da aka ɗauke shi kenan a matsayin wani ɓangare ne na 'yan fim, kuma ko da yaushe zai posting ma zai yi bidiyo, musamman wata magana da Nuhu Abdullahi yayi yake cewa ƙasa ta samu saituwa, an samu sauƙin rayuwa, farashi ya sauko na alkhairai na abubuwa da ake sayarwa a kasuwa. Ya ce idan ka ɗauki ₦20,000 za ka yi mamakin iya sayayya da za ka yi a kasuwa. Aka samu ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ya tanka wa Nuhu Abdullahi, kazzabuhu ma sai ya ƙaryata shi, ma'ana wannan abin da ka faɗa ƙarya ne. To wannan a iya cewa sashi na 39 ya ba da damar cewa za ka iya faɗa albarkacin bakinka a siyasance kenan, amma akwai girmama ma'ana abin da mutum yake so, ba cin zarafi, ba cin mutunci, amma za ka iya cewa ka kushe wani ɓangare da wani mutum yake. Haka ya tsira da wannan abu. Ɗaya kuma jarumin ma a takin ɗin da yake yi wa Nuhu Abdullahi a cikin masana'antar Kannywood, kafin mu je akan na Hafsa Idris, yana attacking ɗin Nuhu Abdullahi ne akan cewa shi ne ya fi cancanta, ko kuma yana daga cikin wanda suka fi cancanta, ma'ana dai ba zai bi Nuhu Abdullahi akan wannan layi ba, shi ma yana so Nuhu Ribadu ya ba shi wannan dama. An ga jarumin yana sayan shinkafa yana rabawa 'yan fim da sunan cewa Nuhu Ribadu ne ya turo shi, kuma ba shi ya turo shi ba. Kuma dai ya aka yi dai zagon ƙasa ba zai kai labari ba, ya ƙi shiga cikin wannan tawaga a zo a dama da shi, shi ma ya mori alkhairi, ma'ana sai dai a ja shi shi kaɗai ya samu. Kuma dama wasu mutanen garin irin haka suke kansu mugunta. Kamar da ga ita ma Hafsa Idris, jaruman masana'antar Kannywood, da ta ɗauko Shafawali, duk da dai an ce ba Hafsa Idris kaɗai ba ce take da mu'amalar Shafawali a cikin masana'antar Kannywood, ta ɗauko ta ta kawo ta bikin yarta, kuma ta dalilin haka Shafawali ta yi alkawari ko kuma ta yi mu'amala da dama da 'yan masana'antar Kannywood. Sannan kuma aga a cikin wannan wata na azumi Shafawalin ta fito da kuɗaɗe na shinkafa, abin da yake da buƙata na al'umma, na marasa ƙarfi da masu ƙarfin ma tana rabawa. Dan an ga jigajigan mutane masu ƙarfi wanda ake ganin sun fi ƙarfin abin, su ma sun rabauta da abubuwan da Shafawali take rabawa, kamar waccan alƙawari da ta yi akan Hamisu Breaker, shi ma ana jira an daga kuɗi da sauran abubuwan da ta bashi. Mun kawo wannan bayanin a cikin wani program da muka yi da ya gabata, shi ma na Shafawali da Hamisu Breaker. Yanzu abin da ya rage shine waɗanda suke wa Nuhu Abdullahi wancan da baibayi da tarnaki, ita ma kuma bata zame ko ina ba, Hafsa Idris ta kawo ta, ga ta a cikin masana'antar Kannywood, kuma ta yadda ta yi mu'amala da 'yan masana'antar Kannywood. Ya rage naku idan kun mata zagon ƙasa, kun yi ƙoƙari kun raba ta da shi, ma'ana dai an raba su ko a shiga tsakaninsu. Wannan wata sunna ce ta 'yan masana'antar Kannywood, akwai masu irin waɗannan ɗabi'u da dama. Za mu ci gaba da kawo muku a cikin wannan tasha irin abubuwan da suke faruwa a masana'antar. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shiryenmu.